بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. Masu kallon wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, kuna tare da mu ne a cikin wannan shiri naku Ma'aunin Hankali. Shiri wanda zai dinga zo muku ko yake zo muku kai tsaye a irin wannan rana ta Lahadi. Kuma baƙonmu a cikin shiri ɗin Dr. Ammar Almakki, yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan studio ɗin. A fatanmu dai shine ku masu kallon namu masu girma kuna wato tare da mu a cikin shiri ɗin, kuma za ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan zama. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, Ustaz.
To alhamdulillah Dakta, da fatan an iso lafiya. To alhamdulillah, kusan dai zan iya cewa a shi wannan shiri, kasantuwar ainihin shigo watan Ramadana wanda ya kawo ɗan tsaiko aka zama an ɗan tafi hutu. Bahasi ne aka fara mana akan abin da ya shafi wato na farko dai shi maudu'i ne wanda yake magana akan wato ainihin hankali da aikinsa.
Sosai.
Kun fara abin da ya shafi shimfiɗa, sannan aka zo akan abubuwan da ake kira da wato wannan tasawurat ko kuma tasawur, wanda yake kun ce akwai abin da ake kira wato ru'usu thamaniya, wanda an fara ɗan taɓawa kaɗan sai ya zama na mun je hutu. To muna fatan insha Allah wannan karan, saboda ya zama na masu bibiyar tamu sun ba mu musu nisa ba.
Sosai ma kuwa.
Sai ya zama an ya ɗan yi tariya.
Ba laifi a ɗan yi tariya haka. Na'am.
Haka ne.
طيب إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. رب اشرح لي اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yanda ka gabatar, Dr. Jamilu, cewa an samu rata haka tsakanin farawa da muka yi da zuwa yanzu, za mu iya yin tuna mutane wannan abin da muka fara wannan karatu din, muhimmancinsa, darajarsa, muƙaddimiya da yake da ita, shine akan gaba, shine akan baya, shine nawa ne a cikin jerin karatu na ɗan adam da ake yi. To da farko dai za mu fara da wannan aya ta Alƙur'ani in tukunna, saboda musamman daga ina ma tukunna muka taso. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Wannan kamar za mu ita ce mabudin muftahin shigowa wannan karatu din.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'aninsa mai girma ya kawo cewa Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ne ya fito da ku daga wannan mahaifa ta iyayenku, la ta'lamuna shay'a, ba ku da sanin komi da ake kiransa ilimi. Me sani za mu zama bayani a kansa. Ba ku da sanin komi, amma baiwar da aka maka menene? Sai yake cewa wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Wancan tafsiri ana cewa wal af'ida ana nufin hankali ne. Sai sanya muku ji bisa wannan mariskai din da muke kiransu hawasul khamsa, kuna kiransu five organs ko? Wannan mariskai guda biyar na ji da gani da sheƙa kuma shinshinawa ko kuma da ɗanɗanawa da taɓawa, wanda za mu iya ɗanta his, ihsasi.
Sheƙa. Ƙwarai ku.
Kuma dukkan su ana musu jam'i, a ce musu his ɗin, mahawas jam'in su. His ɗaya ne mariska, mai ji kenan. Mariskai kuma hawas jam'in su. Wannan sai Allah ya rubuta wannan ita ce baiwa ta farko da Allah ya muku, kuma sai ya muku af'ida, wato hankali. Wannan su aikin su su riska, su yi idraki, su riska, su yi idraki. Idrakin nan tun daga idrakin kanka, tun da his ɗin guda biyu ne. Akwai his batini, akwai his zahiri. Hawasu wa'annan guda biyar ɗin su ne alhawas, su ne hissar zahiri, su ne abin da kake riskan zahirin waje. A nan aka ce waje ba a nufin lahira da duniya ba ne ba. A waje ana cin wajen ranka. Suna zahir, hissar zahir shine wajen ranka, da abin da ke kewaye da kai a samuwa, hatta jikinka, hatta jikinka, hatta jikinka gaba ɗayansa.
Shi ma a wajen rai.
Shi ma waje ne, waje ne. Saboda haka aka maka wannan guda biyar ɗin, sai kuma aka maka zuciya take taskace duk abin da wannan guda biyar ɗin suka riska.
To kuma akwai his batini, ji Hausa mu ko his batini, wanda shi kuma kake riskar kanka na farko a matsayinka na ɗan adam, matsayinka na rai, kana riskar kanka, kana riskar tunaninka, kana riskar duk abin da yake his ne baɗini, kamar irin su yunwa da ƙishirwa da raɗaɗi, jin daɗi, rashin jin daɗi, waye wanda abin da ke cikin ranka yake. Wannan kana sannan duk abin da ka taskace daga hissar zahiri da hissar batini, duk inda abin da ka taskace shi a cikin ranka, wannan shine af'ida, shine fu'ad. Da la ta'mal absar inma ta'mal qulub allati fi sudur.
Fi sudur.
Sai ce wal af'ida shine wurin taskace duk wannan mudrakat din, duk wannan abin da kake idrakin sa, sawa'an zahiri ne sawa'an batini ne, a nan kake taskace shi. To sai muka zo muka kira, sai a kira ishirin, a kira shi ma'aunin
hankali.
Hankali. Ba maki wannan shi kansa wannan ta'abirin na Hausa ya shigar wa wasu duhu. Ma'aunin hankali, me ake nufi da ma'aunin hankali?
Gaskiya ne.
A dawo shi kansa istilahin, don me muka masa wannan istilahin ma'aunin hankali? Ba wai za a kawo wani ma'auni ba ne ba, sai a kawo hankalin.
Wani ma'auni na zahiri, wani abin awo na
Idan wani zahiri. Sai a kawo hankali din, sai a auna shi, Sai zama wannan ma'auni din sunansa ma'aunin hankali, wato kawai aikin sai ya ta awon hankali, kuma wani irin hankali.
sai a gwada, sai a ɗora shi. Kamar yadda za a auna masara ko a auna gero.
So a'a, a nan ko da za ka ɗauki wannan istilahi ɗin, abin da muke nufi a nan wurin shine shi kansa hankalin ne ma'auni. Saboda wannan Hausa kar ta shiga mutane duhu. Shi kansa hankalin ne ma'auni. Kamar ka ce ma'aunin ƙarfe, ma'aunin wutar lantarki, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Yawa, ma'aunin yawa take sai ta nuna Yawa, ta nuna miga nawa ne a nan ƙarfin wutar lantarki a gidan nan, ya take, ta ƙara ta rage sauransu.
Mita da take auna nawa aka mega nawa aka sha ko.
Haka ai shi zai zama wannan shine kansa ma'aunin wannan Yawa.
ma'aunin.
Hakan nan akwai ma'aunin zinariya, akwai ma'aunin ruwa, da abin da yake ruwa ruwa ne misali. Kasan kowanne da awonsa daban yake.
Ƙwarai kuwa. Misali a ce wancan lita, wannan kuma a ce kilo, in kamar ma'aunin ƙarfe da sauran
Yawa, wannan yawa, wannan shi yawa. sauransu. So haka wannan ma'aunin. To a nan mun muna nufin shi kansa hankalin ne muka masa kallon cewa shi ma'auni ne. Kaga yau bayan sai fito.
Bayanin ya fito sosai, yana da kyau.
Yauwa.
Cewa shi da aka ce ma'aunin hankali, to ai shi hankalin shi akan kansa shi ne ma'aunin.
Shi kansa. Yawa. Mizani din. Shine ma'aunin.
Shi zai dinga tantance abubuwa.
Yawwa, shi ne zai auna wani abu. To haka ya zama maudu'in awunsa wani abu ne daban.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ba shi ne ake auna ba, shi ne yake awo. Shi ne yake nuna miƙdarin abin da ake aunawa ɗin. To kaga mun ware shi kenan, sai mu ce to meye maudu'insa, meye abin da yake aunawa ɗin, me awon me yake yi? Sai mu ce awon wannan abin da ayat ta nuna yake yi. Ana shigo masa da sani ne ta hanyar wa'annan as-sam'u wal basar ɗin ne da sauransu. Duk abin da aka shigo zai kalle shi ya ce wannan kaza ne, ya gane shi, ya taskace shi. In aka sake shigowa da wani irin wanda ya taɓa tarbarsa, sai ce wannan ga gonar da zai shiga, ga ɓangaren da zai shiga, saboda wannan kaza ne. Shi awunsa ganewa ne. Awun hankali ba awo ne irin na nauyi ba, na weji. A awunsa ganewa ne. Wannan shi ne. Don me aka kira shi mizani? Akwai dalili. Shi ma mu zo mu fayyace shi ma. Malam, ko ba haka ne ba?
Sosai.
Saboda mizani iya da wasu ɗabi'u da wasu sharuɗa guda uku. Idan aka ce wannan abun mizani ne, ma'auni ne, ma'ana iya nuna wata ɗabi'a a jikin abin da yake aunawa ne. In nauyi ne, nauyi. In kabri ne, kabri. In laushi ne, laushi. Ko ma wace ɗabi'ar ce. Kowace ɗabi'a tana da nata ma'auni ɗin. In lafiya ne, lafiya, ko rashin lafiya.
Ƙwarai kuwa.
In bugun zuciya ne, yawansa ko kaɗan ɗinsa. In tacewa ne, yawan tacewarsa domin.
Ko karancinsa.
In wani injin niƙa ne, to laushin da yake niƙawa, laushi burus burus burabusko burabusko yake yinsa ko kuma mai laushi sosai yake yinsa, kaga awu ne. Saboda awu ba dole ba ne kawai ka ɗauka a ranka awu shine nauyi kawai ba.
Ƙwarai.
Ka gane? Hatta tantance abubuwa, tantance wannan da wannan shi ma awu ne. Shi ma mizani ne. Tunda ai akwai wani injin da ake gano zinariya da shi ko? Yakan bambanta tsakanin ƙarfe
da zinare.
A kaga dukansu kuma ƙarau ne.
Ƙwarai.
Amma yakan ce wannan kaza ne wancan. Duk abin da zai nuna ko nauyi ko nau'i, wannan ma'auni ne. Tunda yanzu awon da ake yi na rashin lafiya, an je awon jini da fitsari da waye da ake yi, ba ana kiransa awu ba ne ba?
Sosai.
Nauyi ake cirowa da wannan abubuwan?
Ina fa, lissafi ne.
Gano wasu sinadarai ake yi sun yi yawa ko sun yi kaɗan a cikin wannan fitsari ɗin, sai a ce to wannan iya da ciwon ko suga ko kuma iya da matsalar kaza. A jinin ma kuma haka ne, wannan yayi yawa, wannan yayi kaɗan, wasu sinadarai ne ake aunawa a gani. Haka Hausa ma sai su kira shi awu.
Ƙwarai.
Hausa ma sai su kira shi awu. Saboda haka bambantawa ne. To irin awun da hankali yake yi shine wannan bambantawa ɗin. Da ganewa. Ta kasan in ka ce ka bambanta, ai ta akwai abin da yake riganyar wannan maganar bambantawa ɗin. Maganar ganewa tukunna. Dan me a ce zaka ce ka bambanta wancan da wancan? Ai akwai wani abu da farko asbaqiyya, wanda shine ka gane ne tukunna, shine sai ka bambance. Tunda in ba ka gane ba, Ba gode.
Baka isa ka bambance ba.
Ba magana wani bambancewa a nan wurin.
Ƙwarai.
Ba magana bambancewa. To saboda haka kaga gano cewa wannan kaza ne, ganewa ne tukunna. Sannan sai ka bambanta ka ce wannan kaza ne, wancan kaza ne. To wannan awun shine abin da hankali yake yi. To sai aka zo aka yi wani karatu. Duk wani ina so in takura in takaita ne. Sai aka yi wani karatu aka ce to shi wannan hankali din ta yake aikinsa? Kaga zaka zo ka sa mizani a gaban ka, ma'auni, ka ce kawai kai kuma sai kuma wani abu faɗo maka a ranka, ce kai kana so ka san cewa wannan ma'auni din ya yake aiki. Ko mutum baya yin wannan?
Sosai ana yi.
Ya yake aiki? Har mun kama sassale a shirin da ya wuce na yaro. In ka masa kayan wasa, za a me yara suke fasa kayan wasa yawanci? Wai so ke sai ya gano me yake motsa shi.
Ƙoƙarin sai ya gano shin wai in abun motsa mai motsawa ne, yana so sai ya gano wai me ke motsa wannan abun.
Me yake motsa shi? Me yake motsa shi?
Ko da me aka yi shi.
Ko da me aka yi shi? Hatta na baka wani misali a wancan lokacin da kake cewa yanzu ko da yaranka a gida za ga da ke zamani muke a cikinsa, in ka buɗe firji akwai wata 'yar fitila a ciki sai ta kunna. An ka zo rufewa sai ta mutu.
Sai ta rufe.
Wani lokacin zaka sami yaro ya riƙe ƙofar firjin daidai wurin rufewa ɗin iya leƙawa sai yake wai ga yaushe
Yana so ya gano. Ya ga menene yauwa yaushe take ɗauke ko me ke ɗauke.
wal take ɗauke ko me yake sa ta ɗauke. Irin wannan ɗabi'a ta cewa me yasa ɗaya daga cikin ɗabi'ar hankalin ne. Haka Allah ya yi shi. Wannan af'ida ɗin, wannan fu'ad ɗin, wannan shi hankali ɗin, haka Allah ya yi shi. Ya yi shi iya da mitar sani.
Mitar sansani.
Yauwa. Iya da mitar sani. Yanda shi ne yake karɓan sani, shi ne yake ganewa, kuma shi ne yake taskace abin da ya gane. Ya bambanta wancan da wannan. Hatta in wani ya sake zuwa masa, hatta zai iya muƙayasa. Kaga aiki biyu da yake. Aiki na farko ganewa, ajiyar wannan ganewa ɗin, bambanta tsakanin wancan da wannan. Shi ne ai ganewa ko? To abu na biyu da yake shine kuma ƙiyasta wannan da wannan, kwatantawa. Muƙayasa, abin da ake ce masa muƙayasa ko? Shine kwatantawa. Don me zai kwatanta su? Wani lokacin saboda ya ga cewa suna kama ne? Wani lokacin kuma sai ya ga cewa akwai bambanci tsakaninsu. To meye bambancin da ke tsakaninsu? Shi wannan bambancin yake so ya taskace shi, ya gane shi.
Ya gano.
Wannan shine, wannan ma'aunin shine maudu'in wannan karatu ɗin. Maudu'in wannan karatu ɗin shine wannan ma'aunin, wannan hankali. Sannan mun yi wata muƙaddima a can baya mun ce kuma ba wata ni'ima, Ba wata baiwa da Allah ya wa ɗan adam wanda ta wuce wannan ma'auni ɗin, babu ita. Saboda bisa wannan ma'aunin ne na ɗaya ma tukunna ya zama ɗan adam. Wato imtiyazinsa da shauran halittu, abinda za a ce wannan ɗan adam ne, wancan kuma dutse ne, ko kuma waccan dabba ce, shine wannan ma'auni ɗin. In kana da shi, shine baiwarka. Shine wato a manta za mu yi nan gaba abinda ake ce masa fasl.
Mm.
Muna da jins, abinda aka yi tarayya a kai. Muna da abinda ake ce masa fasl wanda zai fitar da nau'i.
Ƙwarai.
Fasl shine wannan ɗabi'ar, wannan siffar da ka bambanta da ita akan shauran abokan tarayyarka a wata siffa ɗin ko a wasu siffofi ɗin. Abin da ka bambanta da shi da wa'ancan, wannan shine fasalinka.
Mm. Me ya bambanta ka da waɗannan? Da kun haɗu a wani abu, to amma akwai wani abu da ya fitar da kai daga su, ya ware ka daga su, to ya zama fasal, ya rarrabe ka daga su,
Yawa kun haɗu. Da ya ware ka yawa daga su. Ya zama fasal. Yawa ya yi fasalinka, ya cire ka, ya raba ka da su.
ya raba ka da su. Mm.
Ya raba ka, ya yanke ka daga su. Fasalin mutum daga duk sauran halittu, hatta mala'iku, hatta aljanu, hatta komi, ana cewa duka duk halittu gaba ɗayansu an ce wannan hankalin ne. Duk da da'awar cewa mala'iku su ma suna da irin nasu hankali ɗin, su ma shaidanu suna da irin nasu hankali, to su ma aljanu kenan zan iya cewa da nasu.
Mm.
To amma fasalinka yanzu in muka zo a nan sararin samun mu ta duniya, abin da ya bambanta mu da sauran halittu wannan shine kaɗai.
Mm.
Ina tunawa shekarun baya can da muka na fara wannan shiri ɗin, na kawo irin wannan misalsalai ɗin tun can ba wajen shekara ta 2000 da ko da sha shida ne ko 17 ne, da lokacin da dai aka fara wannan shirin.
Mm. Haka. Shekarun da
Shi wannan ma'aunin hankali ɗin.
eh, haka.
Har nake ta ba da misalsalai, nake ce duba ka gani a halitta, in za mu ɗauko halitta, a halittar mu wannan ta jiki, da mu da dabba wanda take ita ce muka yi jinsi, muka haɗa jinsi da ita. Muna gani, muna ji, muna ɗanɗana, muna sheƙa, ita ma duk tana yin wannan.
Duk tana da wannan. Mm.
Muna motsi da zaɓen kanmu, ita ma tana wannan.
Muna hutawa muyi bacci tana yi.
Muna bacci, muna cin abinci, ita ma tana yi.
Mm.
Muna taulidin nasl, wato muna hayayyafa, ita ma tana yi.
Ana hayayyafa. Mm.
To haka kana ci, kana sha, ita ma tana yi. Kana hayayyafa, ita ma tana yi. Kana girma, ita ma tana yi.
Kana motsawa, kana tafiya tana tafiya.
Kana haihuwa, ita ma tana yi. Kana motsi, kana da zaɓen kanka, ita ma tana yi. Duk abin da kake da shi, shi ita ma tana da shi. A wannan halitta ta zahiri ta jiki.
Mm. A jinsi an haɗu.
A jinsi an haɗu kenan. A fasali aka bambanta. No hankali, fahimtar ka ta bambanta da fahimtar ta. Sai nake cewa to mu dawo a wannan jisim, a wannan, a yadda aka haɗu ɗin. A inda muka haɗu da dabbobi, kaf ka kaf in ji Hausawa ko? Duk sun fi mu. Akwai dabbar da a komi naka da yake da shi a na halitta, akwai dabbar da ta fi ka a wannan.
Ƙwarai kuwa.
Mun yi wannan misali hatta 20 da ya wuce.
Mm, sosai, sosai.
Muke cewa in gani ne baka fi shirwa ba.
Kai ganinka yana da wata iyaka da shi lokacin ma nashi ya fara.
Saboda tsawon kilomita guda yana ganin ɓera. Kuma yana sama tsakaninsa da wannan ɓera ɗin akwai mita, tazarar mita 1000, amma yana ganinsa.
Tazarar mai girma.
Kai kuma aka yi, in aka yi
Kai ko a daidai wannan lokacin idonka baya iya ganin komai.
Sam, ai in aka ɗauki kamar mita 100 guda aka ajiye ɓera, ba za ka iya manta shi ba.
Mm.
Ba magana dubu ba, 100.
Mita 100.
Mita 100 ba ka iya manta shi.
To kaga ko daga nan ana buƙatar wata mita 900 ta ba da kilomita 1.
Tattara. To shi shirwa duk wannan zai gani, zai gani. Sai muka ce an magana ji ne, baka fi jemage ba.
Mm.
Saboda shi jinsa ma shine ganinsa. Shi ta hanyar ji ma yake tashi.
Ƙarfin ji.
Sauti yake fitarwa daga wurinsa. Sautin ji ya daki bishiyar ya dawo masa, sai iya gane cewa nan wurin bishiya ce, ga rassanta, ga kaza, ga kaza, kaza.
La ilaha.
Sai ya kauce. Baya gani da daddare, amma haka yake tafiya da ji. In sheƙa ce, ga su nan barkatai, baka fi kare ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Sai da an ce shi ninkin abun da muke shinshina, muke jinsa ta hanyar hanci, shi ninkin sau 500 yake da shi.
To ai kusan ma za a iya cewa kamar shi akwai abin da mu ba ma ji shi yana ji. Misali idan ya zauna da wajen shiƙa.
In wajen sheƙa ba? Eh, eh, sosai.
An ce in yana tare da ɗan adam yana sheƙar ya yake.
Eh. Ya yake sosai.
Ƙamshin shi za a ce ko yanayin jiki.
Shi ne yanayin sheƙar jikinsa da irin abin da jikinsa ya fitarwa da shi na.
Kuma ba wai irin na turare ko na kaza ko mai, a'a.
A'a, shi yasa yake bambanta, ta nan ma yake gane ma wannan mai gidana ne, wannan ba shi ba ne ba, wannan na taɓa gamuwa da shi, wancan ban taɓa gamuwa da shi ba.
Na kai ki gane wannan, wannan na san shi. Wannan ba shi.
Hatta neman abubuwa da ake yi na abin ƙwayar da ake kasan yanzu 'yan sanda na wannan ɓangare ɗin da karnuka suke amfani.
Mm.
Sai da hancin mutum ba zai shaƙi abin da yake cikin jaka can cikin wani waya cikin tsumma cikin wani leda.
Sosai.
Amma shi in aka ba shi shinshina aka ce masa ya shinshino irin wannan a cikin a jakar, in ya zo tsaya jikin jakar a cikin jakar zai shinshina ce akwai. Gara fa tana rufe kaf ta ko ina, har da leda, har da tip, amma duk da haka sai ya gano.
Mm. To ai ƙari akan haka ma hatta wannan abin da yanzu aka kallafawa wata ƙasa yaƙi na zalunci. Ai kaga suna amfani da ita yadda an rugurguza gida su gane shin akwai mai numfashi a gurin ko kuma babu, shi zai iya bambance.
Eh, akwai mai numfashi ko babu ta hanyar kawai ta hanyar hancinsa ne.
Mm.
So haka nan kazalika komi a jikinmu. Hannu baka na baka misali kai dariya na ce maka ko da ƙarfin jiki in ka ɗauko su jaki ai
Mm. Gaskiya ne.
yakan ja amalanke, yakan ja wanda kai baka isa ba. In ka ɗauko marke yakan ja galma, yakan ja kai baka isa ba.
Ƙwarai kuwa.
So komi hatta giwa in girman jiki ne mun ɗauko. So kaga komi a halittar mu dabbobi za a samu dabbar da ta ɗara ka ninkin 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 ba ninki. To amma kuma sai ka ga mutum ya zo yana sarrafa giwa, yana wasa da kura,
Mm.
yana wasa da macizai da kunamu, ko bai
Yana yi.
yana sarrafa duk wannan dabbobin duk girman su su raƙumi.
Waɗanda a zahiri za su iya cutar da shi amma ya san hanyar da zai bi.
Ai bai isa ba ma. Amma haka ta hanyar baiwar da Allah ya masa ta hankali duk sai wani abu yake sarrafa su. To ma ba wannan abubuwan ba, hatta wannan zaman bayan ƙasa da muke abubuwa da yawa tun daga sinadari ma mara rai za mu gano alaƙar wannan sinadarin da wancan, mu sarrafa shi ya mana amfani, mu more shi.
Mm.
Gashi irin bunƙasar rayuwa da aka samu duk ta hanyar aka ta wace hanya aka yi ta? Ta hanyar hankali. To haka abin da Allah ya bambanta mu da shi. Kuma shi sa Allah ma ya fara kawo shi, wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Duk wannan abubuwan da kuke sarrafa su, kuka iya ma sarrafa su din da ba ku san su ba. Sai Allah ya muku hanyoyin sanin su, kuma sai Allah ya muku baiwar ma iya sarrafa su. Har ma sai Allah ya nuna cewa duk ma taskhirin sama da ƙasa ma da aka yi duk an wa ɗan adam ne. To amma sai Allah ya nuna to wannan hankalin shine mahallin taklif ɗinka. Ta wannan hankalin ne Allah sai ya ɗora maka nauyin cewa ka yi kaza ka bar kaza. In kai kaza ga la'adarsa ga ladansa, in kuma kai kaza to ga laifinsa kuma ga irin tasa la'ada ɗin shi ma.
Mm. Mm.
In sa sakamako na zunubi da sauransu. So wannan shine a taƙaice dai, wannan shine tariyar
Haka yake. Abin da ya gabata.
yawa kuma da maganar ma'auni. Wannan shine kansa hankalin, shine ma'auni.
Mm.
Me yake aunawa? Yakan gane, yakan bambanta abubuwan da ya gane, yakan kwatanta tsakanin abubuwan da ya gane, ya ga me wace irin alaƙa take a tsakaninsu. Wannan Allah ya mana wannan baiwa ɗin.
Baiwa ɗin za a ce hukum.
To saboda haka maudu'in karatun ma'aunin hankali shine wannan hankali ɗin ya yake aiki, wacce hanya yake bi yana aiki. Sannan sai abu kafin lokaci ya ƙure mana, sai abu kuma na to da me shi kuma da yake shi ma'auni ne, kuma shi ma muna so mu zo mu ga ya ake ai kuma komai ake bin wata hanya saboda a bincike shi. Akwai abubuwan bincike da ake amfani da su wurin binciken wannan abu. Kayan aikin bincike shine manhaj ɗin da za mu bi wurin binciken wannan hankali ɗin.
Mm.
To shine hankali, shine aikin sa ya gane, ko ba haka ba? To shi kuma da me za a gano shi?
Mm. Mm.
Tambaya ce.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma da me za a gano shi? Da wanne ma'aunin shi kuma za a zo a auna, a yi awo, a gwada shi shi kuma. In muka ce zuciya ita ce take tafiyar da jiki, sai mu ce to muna so mu ga ya take aiki. Sai ce to ai akwai ma'aunin da ake amfani da shi wajen a ga irin zuciya take aiki. Tana da nata ma'aunin da ake ƙiyasta, ake auna, ake awon bugunta, irin jinin da take turawa jiki ɗin, irin hatta lantarki da take da shi da sauransu. Duk ana ganin, ana so a gani da gudun jini a jikinta, lafiyarta da sauransu. Akwai injin awon da ake auna ta ko?
Mm.
To shi hankalin shi da kuma shi kuma da wace na'ura za mu auna shi?
Mu na san a ariyar mu, dakta, ba mu da wannan bahasi din.
Haka yake to. Eh, gaskiya ne.
Na cewa shi kansa ma'auni din muna so mu ga ingancinsa. Shi kansa muna so mu bincike shi. Yanzu ba a kawo maka wani inji a ce maka wannan injin na niƙa ne misali. Sai to standard ne, ma'ana wata ya cika wasu sharɗa da ake buƙata.
Mm.
To sai ce to a kawo kayan awo a auna shi kansa. Ga ya cika sharaɗi ko bai cika ba. Ga ingancinsa shi ma.
Mm.
To shi ma yana buƙatar wani mizani ɗin. Da shi za a auna ƙarafunansa a ga wannan ƙarfin kaza ne, a gane wancan kaza ne, haɗin da aka masa nan, haɗin faifayensa da aka yi, ƙusa waye duk ana shi ma iya da nasa ma'auni ɗin.
Ƙwarai ku.
To nan gurin abin da ake cewa daliliyatud dalil. Shi kansa dalilin da ke amfani da shi ina sai in ga shi kuma me ingancinsa. Shi ma ina buƙatan dalilin wannan dalili ɗin.
Mm.
Muna abin da muke sa ilmul usul a nan makarantun mu na Hausa. To ina so in ce to shi kansa abun ma'auni ɗin mun gane, to mun gane magana ku malamai. To kuma da me za ku auna shi kuma? Abin da kuma za ku auna shi ɗin shi ma sai kun zo kun tabbatar mana me ingancinsa. Sun ce to wani abu na iko na Ubangiji na mu'jiza gaskiya fi sabilillah umma za su yi hankali a kansu. Sanurihim ayatana fil afaqi wa fi anfusihim. Wannan nan gurin za ta bayyana hatta ta bayyana lahum annahu alhaq. Cewa shi meye ma'auninsa? Shi hankali shi kaɗai ne abin da yake ma'auninsa shi kansa ne.
Mm.
Komi iya da ma'auninsa waje da shi. Illa hankali shi kuma ma'auninsa shi ne ma'aunin kansa kuma shi ne ma'aunin komi a waje da shi. Shi ne ma'aunin komi a waje da shi. In kuma aka dawo aka ce to ana so kai ma a bincike ka, sai ce to hatta a kaina ɗin ni ne alƙalin kaina.
Wai Allah.
Yes. Ni ne.
Ba karo ba karo a cikin.
Ya, yawwa, ka gani? Ni ne ma'aunin kaina kuma ni ne alƙalin kaina. Kuma ni ne na san kaina. Yanda nake sanin abubuwa haka nan ni na san kaina. Kuma ni ne zan iya sharhin kaina.
Wai Allah.
Ƙurmus kenan. Wani abu ne.
Wani sai ya ce wannan daur kenan. Kun zo kuna faɗa da daur.
In ya san daur ɗin kenan.
Kun zo kuna faɗa da daur kuma yanzu kuna bayyana daur.
Yawwa, in ya san daur ɗin kenan. Wannan shine ana da istilahi kuma za a kawo dalili ka tabbatar haka ne. Ana da istilahin da ake ce mishi hujjiya zatiya. Komi in za ka tambayi hujjarsa da dalilinsa za a kawo maka dalilinsa daga wajensa ne.
Ƙwarai ku.
Mafi yawa. Don akwai abubuwa da dalilinsu daga zatinsu yake, amma kai wanda kake so ka gane ɗin kai ne kake da naka wani ma'auni na gano shi. Amma akwai wata tambayar da za a yi a kansa a ce shi to dalilinsa kansa ne kawai. Komai ma akwai wannan. Kuma wannan ita ce hujja ta ƙarshe da ƙa'ida ta ƙoli ta farko tilo wanda hankali yake da ita. Shine hujjar kansa. Ma'ana hujjiyarsa zatiya ce, shine zatinsa, shine hujjar kansa. Hujjarsa ita ce zatinsa.
Mm.
Wannan a wani shiri can dakta kana tana mun ta ba da misalinsa da dalili. Za mu bayyana. Komai iya buƙata dalili.
Ƙwarai ku.
Hujja zatiya, abin da ake nufin hujja zatiya shine ba kai za ka kawo wani dalili daga waje bai tabbatar da cewa wannan ɗabi'ar abun haka take ba. Abun shi zai tabbatar da cewa haka yake. Misalinsa gishiri.
Wuta, zafi a cikin wuta.
Zafi a cikin wuta.
Mm.
Ɗanɗanon sukari a cikin sukari.
Ɗanɗanon sukari a cikin sukari. Wannan haka yake. Dakta, bari mu je mu dawo sai a ɗora.
Yawwa. So insha Allah.
Muna godiya sosan gaske.
Yawwa.
Wannan bahasi yana da wato ɗanɗano, yana da gishiri, yana da siga, yana da sukari.
To yana da nasa ɗanɗano. To yana da zaƙi kenan.
To alhamdulillah, eh.
Yawwa.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. In mun dawo insha Allah za mu ci gaba. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, kuna tare da mu dai a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali. Dakta bai gushe ba yana mana tariya da kuma ƙarin bayani yadda za mu fahimci shi bahasi ɗin, kasantuwar a bahasi ɗin kamar za a iya cewa sabo ne, ko da dai a baya can dakta ya ɗan yi bahasi ɗin akai. To amma irin wannan da yake zo kai tsaye Ya zama kun kasance tare da mu ta yadda har ma za ku iya tuntuɓa idan akwai wata buƙata ta tambaya ko kuma neman ƙarin bayani da sauransu. To a irin wannan lokacin ne. Ma'ana ina nufin in mun je mun dawo kenan, amma yanzu ina ɗan ishara ne akan cewa dakta yana ɗan ƙara fito mana da ainihin bahasin yadda za mu gane ta yadda an ɗora an ci gaba abin zai zama muna ana tafiya tare da mu. Fatan mu dai kuna nan tare da mu a cikin shirin. A dakta, na dawo gare ku.
Insha Allah ustazuna barka dai.
Eh,
So muna magana kan hujjiya zatiya ne.
ƙwarai kuwa.
Mun ba da wasu misalsalai na gishiri misali, ko sukari, ko kuma wata ɗabi'a ko ta wuta yanda ka kawo misalin ta misali.
In aka ce wannan abin meye hujjar cewa kaza ne? In aka zo da abu fari mai gari-gari, sai mutum ya ce ai gishiri ne.
Yawwa, mai gari gari misali.
Sai wani ya ce to meye hujjar cewa gishiri ne?
Me cewa shi gishiri ne?
Sai a ce ɗanɗanon shi.
Eh, ka gani.
Da ka ɗanɗana ka ji, to zatin shi ne haka na.
Yawwa, wannan kalmar zatinsa da ka kawo.
Haka. Eh, zatin sa haka yake. Da haka wannan farin da ka ɗanɗana ka ji
Yawwa. Yanzu saboda akwai bambanci tsakanin thubut da ithbat.
da ithbat.
Ka san da wannan kai.
Haka.
Akwai bambancin cewa abu shi akan kansa ya tabbata haka yake. Akwai kuma cewa kana so ka tabbatar da cewa haka yake, wannan kai ta shafa.
Mm.
A hujjar zatiya tana kan na farko ne. Ma'ana shi haka yake. Wannan kalmar da haka zatinsa haka yake.
Mm. Haka. Zatinsa haka yake.
Yawwa.
La iyaka kai ne kake yanzu buƙatar ka ithbatin abun.
Ka gano, kai gano yawwa cewa haka yake ɗin.
Cewa haka yanzu wannan farin abun da na gani mai gari-gari wanne ne daga ciki, tunda zai iya zama fulawa ce, zai iya zama garin abubuwa ne da yawa dai.
Eh, haka ɗin yake. Yawwa. Ai fari da yawa ne a daban. Yawwa. Wannan shine ake cewa masa aradi ne wannan.
Mm.
Farinsa aradi ne.
Mm. Yawwa.
Ba zati ba ne. Duk za mu zo kan wannan istilahohin.
Ba zati ba. Yawwa, to shi kenan. Ba gaggawa.
Farinsa aradi ne.
Mm.
Ma'ana farinsa ba shine zatinsa ba. Samun shi daga baya. Menene zatinsa wanda ba rabuwa da shi?
Ɗanɗanonsa ne.
Yawwa. Amma wannan kalan ai iya rabuwa da shi.
Ƙwarai kuwa.
Mazar ƙwaila fara ce?
A'a, amma kaga zaƙin na nan. Zuma ma haka.
Amma zaƙin yana nan.
Mm.
So kala wannan aradi ne.
Ardi ne.
Yawwa.
Ana eh.
Ba a maganarsa. Muna maganar zatinsa ne.
Zatinsa.
Yawwa, zatinsa muke magana. Sai ka ce wannan miyar tana da gishiri. Sai mu ce me dalilin wannan miyar tana da gishiri? Sai ai gishiri aka sa mata da yawa. Shine dalilin cewa ta ɗanɗanonta ya yi gishiri.
Mm. Gishiri ya ƙwace.
Ya tana da gishiri saboda an sa mata gishiri. Dalilin shine an sa mata gishiri. Ka dalilin daga waje. Ma'ana wannan miyar ba zatinsa ne wannan gishiri ɗin ba, ba ɗabi'arta ne wannan gishirin ba.
Mm.
Daga waje ya zo mata.
Daga waje wani abu ya zo.
To shi kenan sai ka ce sai mu tafi kan gishiri ɗin. Shi kuma ya aka yi gishiri ɗanɗanonsa yake haka?
Mm.
Sai a ce an sa masa gishiri ne? Ko an kawo masa shi daga waje ne?
Ko an kawo ɗanɗano ne daga waje? Za a ce a'a.
Ko saboda farin kalansa ne? Ko kasancewarsa tsakuwa mai matsewa, tsakuwa mai narkewa shi sa? Ko duk wannan ba za ka iya ba. Amsa ka kawai shine ka ce wannan gishiri ɗin shi a zatinsa haka yake. Wannan ita ce hujjiya zatiya.
Hujjarsa tana tare da shi.
Tana tare da shi. Hujjarsa ita zatinsa, zatinsa ita ce hujjarsa. Haka yake. In ji mu ta Hausa, haka Allah ya yi shi.
Mm.
Kuma waƙa ɗin ba haka ɗin ne babu ta Hausa ba ta duk masu imani. Haka Allah ya yi shi. Ba ka iya kawo masa wata hujja daga waje.
Kuma ba ka iya kawar da wannan zatin a tare da shi.
Wannan na gode.
Wankewa za ka yi, a'a karkaɗewa za ko me za ka yi dai wannan zatin shi ne shi.
Na gode. To wannan kuma ka shigo bahasi na gaba.
Wai ina da gaggawa kenan dakta.
Ji ta Qur'ani ko? La ta'jal ayat take
Wala ta'jal menene wahyu eh
qabla an yuqda alaihi wahyu kidin na irin harshe ka kada ya bi gaggawa wuce bahasi din. So amma kuma ai ka san zumuɗin abu in ka fara yadda ka faɗa in ka fara ɗanɗanon zaƙinsa sai ka ji yana fisgar ka yana jan kana tafiya.
Haka.
Wala ta'jal bihi wala tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi bihi lisanaka lita'jala la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi.
La tuharrik bihi lisanika lita'jala bih. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana.
Fattabi' qur'ana. Mm.
So kamar wannan ne ka so ka yi. So ala kulli halin zatiya kenan bi ma'ana zatinsa haka take. Bahasi na biyu da kace to ai kuma baya canza, wannan kuma tambaya ce ita ma wannan bahasi ne na biyu. Baya canza, wannan bahasi ne ana ce masa bahasin burhan.
Mm.
Bahasin burhani ne a nan wurin. Ma'ana bahasin hujja da dalili ɗaurarre da shi ne ƙarshen hujja, shi ne ƙarshen dalili. Abu da za a ce masa wannan Muna da dalili a kansa, dole wannan dalili ɗin, abin da ake kira shi dalili da hujja, dole zama baya canzawa. Wannan wani sharaɗi ne na burhan. Kuma shine sharaɗi na ƙoli akan burhan. Wanda abin saboda ya zama hujja, saboda ya zama dalili zaunan ne, shine ya zamanto baya canzawa. Ba wai baya canzawa a cikin ra'ayinka ba ne ba. Ra'ayin mutum yana canzawa ko ba canzawa?
Da gudu ma.
Masha Allah. Ra'ayinka kai yana canzawa. Dalilin da yake ra'ayinka yake canzawa za mu kawo shi. Akwai amma kuma inda ra'ayinka baya canzawa. Yaushe ra'ayinka zai zamanto baya canzawa, baya canji? Shine in abun da ka gano ɗin, abun da ka taskace ɗin burhani ne. In ya zamanto burhan to baya canzawa har abada. Subutan wa isbatan. A zatinsa haka yake, kuma a wurin ka kai da ka gano shi ɗin ma haka zai zauna, ba taɓa canzawa ko ka ko kaso. In dai ya tabbata ta hanyar wannan burhani ɗin, to shikenan bai tashi ba. Don me? Saboda haka yake, ba canzawa. Wannan shine burhan, ba canzawa. Qul hatu burhanakum in kuntum
Burhanakum sadiqin.
sadiqin. Wannan shine burhan. Burhan baya canzawa. Walan tajida li sunnatillahi ko kuma tahwila a wani wurin ko li sunnatillahi tabdila ko kuma ko tahwila.
Tabdila. Li sunnatillahi tabdila. Ko tahwila da sauran.
Ba zai taɓa ba, bai taɓa canzawa ba. Haka Allah ya riga ya hukunta shi, ya zauna shi kenan. Wannan shine ake kiransa dalili. In ka ji ana neman dalil burhani, ba kowane dalili ba, akwai dalilin da ke ba burhani ba. Amma dalil burhani wannan shine wannan hujja zatiya din na ki kenan.
Wato ya kai ƙololuwa kenan.
Wannan shine burhan.
Maƙura.
Duk abin da yake mai canzawa ƙasa da burhan yake.
Za kuma iya kiran shi dalili ko ba za a kira?
Dalil ne, dalil ne, sai dai mai canzawa ne.
Amma mai canzawa ne.
Dalil ne mai canzawa. Kamar
Akan iya kai wata marhala a gano cewa
a wata marhala yana nan, a wata marhala baya nan, ya canza. Kuma suna da yawa ga suna a gaban ka. Yanzu katako, katako ne ko ba katako ba ne ba?
Katako ne.
Yaƙinan, burhanan, an ƙona shi fa.
Ya zama gawayi.
Ya canza ko bai canza ba?
Ya canza.
Ya tashi.
Ya tashi daga katako.
Ya tashi da katako. Gawayin kansa in aka ci gaba da ƙona shi, zama adalla ya canza.
Zai zama toka. Kafin a ƙona katako ne, aka ƙona ya zama gawayi.
Gawayin ma kuma gawayi ne.
Kuma gawayi ma gawayi ne. In ya ci ko ya sha wuta sosai ya narke, ya zama gari, ya zama toka.
Kafin ya ci gaba da ƙona shi ya narke, to kuma shi kenan. Ya zama shi ba ya zama toka. Dalil ne. A lokacin da yake katakonsa dalil ne, a lokacin da yake gawayinsa dalil ne. Haka yake. Amma mai canzawa ne.
Dalili ne mai canzawa.
Shi yasa ya zamanto shine hujja, shi yasa dalili zamanto ita ce sharadi na ƙoli na burhan. Burhan bai ce wa'annan sauran ba dalilai ba ne ba. Amma ce ni ne uwa uba a dalili. Saboda me ɗabi'ar ka, me sharaɗin ka cewa ni ba na canzawa.
Wato shine kankat.
Ƙarshe yawwa shi baya canza. Ba kamar ƙanƙara ba ne ba. Yanzu ƙanƙara ce in ka dawo bayan awa 5,
In dai ba ta cikin firij ta narke ta zama ruwa.
dama ita tana wajen ki da ruwa ne. Kendir in ka kunna shi yanzu kendir ne gashi a kunne. In ka je ka dawo bayan awa 20 babu shi. Narke. Abincin da za ka ajiye abinci ne a yanzu mai lafiya. Bayan awa 30 ya ruɓe.
Ƙwarai kuwa ya zama guba.
Na gode. Kaga canji. Lokacin da ka ajiye shi ba abinci ba ne ba?
Abinci ne.
Na gode. Bayan ka dawo masa fa, bayan wannan awoyin yanzu ba abinci ba ne ba.
Bayan wannan awannin.
Yanzu guba ne, cuta ne. Wannan shi ake nufi da burhan, bahasin burhan. To haka za mu dawo kai ka kai mu.
Ah, tuba tuba nake Dakta.
Ka tura mu can. Sai mu dawo. Dakta kenan. To mu dawo baya. In mun dawo baya sai mu zo kan wannan hujja zatiya din, shine bahasin mu. Hankali ma'auninsa kansa ne. Ma'auninsa kansa ne. Allah ya masa baiwar gano abubuwan da suke ba kansa ba, ba shi ba, kuma hatta yana da idon kallon kansa. Zai kuma kalli kansa ma ya gane kansa, ai ni ne wannan. Kuma shi ne yake da hakkin ya faɗa maka me ɗabi'arsa.
Kuma shi ne yake da hakkin ya faɗa maka ya yake aiki. Kuma haka yake.
To kai me naka, wace rawa taka za ka taka? Ƙila wani zai wannan tambayar. Ni ma kuma ta zo min a rai.
Sosai makwa, sosai makwa. Saboda a nan wurin yawa shi zai kaza kaza, to ni kuma
Shi zai yi kaza, shi zai yi kaza, shi zai yi kaza. To ni yanzu ni da na mallake shi zan ce to ni me aiki na?
yawa, to ni yawa, ni mai haƙƙi da barakallah. Sosai kuwa, da shi tambaya ce ita asalin.
Wace rawa zan taka?
To amsawa a cikin tambaya, a cikin kuma kalma ɗaya. To ai kai ne.
Kai ne shi, shi ne kai. Muna nan dai muna ta dawar yau. Sai mun ga yadda za a warware wannan dawar ɗin nan yau da. In ba yau ba zama na gaba.
Kai ne. Kai ne. Waye hankali? Saboda a nan wurin mutum da zai nutsu da kawai narkewa zai yi cewa ya aka yi Allah ya yi ka haka. Kai ne. Kai ne wannan hankalin waye shi?
Wato za a samu fana'i kenan.
Shi ne ai. Kai ne. Waye shi in ba kai ba?
Amma me yasa ya zama kai ne alhalin muna ganin waɗansu da komai da komai sifa irin tamu, ba abin da muke da shi ba su da shi, ba abin da suke da shi ba mu da shi. Amma kuma su suna wasu ɗabi'u sai mu ce ba su da shi.
Eh, saboda
Mu ce ba su, wannan ba shi da hankali. Ƙila ma har a kama shi a ƙulle shi a ajiye shi saboda yana.
sosai, sosai. Saboda shi ba shi da wannan tambaya ɗin. Cewa na sani, cewa na sani mataki na farko. In na ce na sani, me nake nufi na sani? Ina nufin na san wani abu ko? Yanzu kowa ya ce na sani, kowa mutum, kowane mutum ka kawo mutum ka ce mashi, ya ce maka na sani, sai ka ce masa me?
Ka san me?
Ka san me?
Ko me ka sani?
Kana nufin akwai wanda aka sani, akwai wanda ya sani. Ba guda biyu ba ne ba. Shine ai tambayar da kai sai an kai ka ce sai an warware maka wannan ithniniya din.
Eh. Ƙwarai.
Saboda kana ganin daur a nan wurin.
Eh.
Zan haɗa maka daur ko a nan kurin ga.
Ko kuma kwance shi.
So na sani kuma ga abin da na sani. Idan a nan gurin akwai ma'lum, akwai kuma alim.
Alim.
Kuma shi ba ne ba?
Eh. Abubuwa ne guda biyu.
To na sani amma kuma na san na sani. Ka san ka sani ko baka sani ba?
Na sani.
Wannan na sani ɗin ta farko ko ta biyu ce?
Ta biyun na baka amsa. Na san na sani.
Yawwa, haka nake so malam Dakta.
Eh, na san na sani.
Ka san ka sani. A ka san ka sanin nan, ina wanda aka sanin, ina wanda ya sani?
To.
Amsa mun.
Kana ɗaure ni fa.
Ai, na son mu dawo da kai tilo. Ina wanda aka sani, ina wanda ya sani? Ya kai shiru.
To ai da wanda aka sani ne, da wanda ya sani. Kamar ba za ka iya raba su ba.
Ka isa? Raba su.
Abin
Da ba su a jiki nan. Ga fili ga mai doki, raba mun su.
To, ni dai na gaza.
Kowa ma in ya isa yayi. Kai ne ka sani kuma kai ne ɗin aka sani. Ka taɓa jin kuma wannan ta'abir ɗin na ittihadul alim wal ma'lum? Na san tun da ka yi wannan karatu ɗin ka san da wannan.
Haka.
Ittihadul alim wal ma'lum.
Wal ma'lum.
A nan wanda aka sani shi shi ɗaya ne, wanda ya sani ma kuma shi ne, kuma babu daur.
Wai Allah. Wa ya ga zati? Wa ya ga burhan?
Kuma wannan dalilin mu ne kawai za mu iya gamsar da mutum da shi, ko kuma kowa in ya kalli kansa da wannan idan zai gamsu?
Duk wanda aka jefa wa tambayar zai ga cewa in dai so yake sai ya fito da amsar da zai bambanta abubuwa guda biyun nan, zai ga cewa to ai shi yanzu an kai shi bango.
Bai isa ba. Yawwa.
An kai shi maƙura.
Na gode. Nan ne za mu shiga wani bahasi na uku. Izan Bahasin farko, ma'aunin da na'urar da za ta auna wannan hankalin ta gano shi, ta gano yadda yake aiki, ba wata na'ura ba ce ba, ba wani abu ne ba a gefe daga waje ba, illa shi kansa, shi ne kansa na'urar binciken kansa.
daga waje,
Dalilinsa a wannan binciken, hujjarsa a wannan binciken shine zatinsa haka take, ba ta canzawa. Burhan. To yanzu a nan shi mizani ba raba rigima yake ba? Mun ce shi mizani iya da sharuɗa guda uku, sai mu faɗe su ba, sai muka shiga wasu bayanai muka fita daga wannan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kowanne ma'auni a kasuwa, kowanne ma'auni a kasuwa dole cika wannan sharuɗa guda uku. Sharaɗin farko, ma'aunin ya zamanto ma'asumi ne, ma'ana baya
kuskure.
Madalla dakta, baya kuskure. Wannan sharaɗin haka yake? Masu kallon mu, masu sauraron mu, ku ne alƙalai. Wannan shine bahasi na uku. Kai ne alƙali. Shi ne muka ce za mu shiga bahasi, ka kawo mana bahasi na uku. Wannan shine bahasi na uku. A wannan yau ba muna kada mu tsallake.
Amma fa ina ta jin tsoron ina tsallake misali.
Mizani sharaɗinsa na farko dole ya zama masumi ne. Wannan isma da kuka sani, wanda suka san isma, ma'ana baya kuskure a aikinsa sam. To in ya kuskure me zai faru? Dakta, tambaya. In mizani Na gode.
Ya tashi daga matsayinsa na mizani kawai.
Ɗaya daga cikin arkanin zatinsa ta ka kore ta, shi kuma zati in ka kore shi daga mai shi to ya tashi.
Ya tashi daga aiki, ya zama babu shi.
Yauwa, ya zama babu shi. Ɗanɗanon sukari in ka kore shi daga sukari ya zama ba sukari ba kenan, ya zama wani abu daban.
Ma'adum.
In kanwa ce haka nan, in gishiri ma haka nan. In dai wannan ɗanɗanon nashi ya bar shi, to wannan sunan nasa, wannan zatin tashi ta bar shi. In ko ta bar shi to ba shi ba ne ba, ya tashi. Za mu ka ya tashi. To saboda haka mizani dole zama to ma'asumi. In ya zama in ka auna baya baka haƙiƙanin awo ɗin, to ya tashi daga mizani, ya zama wani abu daban. Kuma sannan to bai taɓa raba rigima ba, kuma bai taɓa bayyanawa ba. Shi sa muka kira hankali mizani. Dole yayi wannan aikin nasa. In bai shi ba to ya tashi daga hankali, ba hankali ba ne ba. Daga sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu na mizani, suna cewa dole ya zamanto maudu'i. Ma'ana abin da suke nufi da maudu'i a nan wurin istilahi ne. Muƙabilin maudu'i shine ya zamanto zauƙi. Aka ce abu akwai wani abu ai maudu'i ne, aksinsa shine zauƙi ne. Maudu'i ma'ana standard ne, ma'ana abun yanda yake haka yake nuna shi. Zauƙi kuma a'a, wannan san rai da muke da ita, wannan ɗanɗano da muke da shi, zauƙi da muke da shi, Hausa ma ana jin zauƙi a kiransa. Ma'ana wani a cikin shayi da yake sha yana son sigarinsa kai wani level haka na ko cokali uku misali. Wani ko ya ga ai ya masa zaƙi da yawa, shi baya son haka, shi cokali biyu yake so. Wani shi kuma wannan cokali biyun ma ya masa yawa, shi cokali ɗaya yake so. Hakan nan gishiri, hakan nan kalan kaya, hakan nan kayan nishaɗi, hakan nan abubuwa da yawa wanda suke zauƙi ne, bi ma'ana daidai da son ranka ne.
Wani ya za a fassara wannan? Ina ta ya ƙwaƙwalwata tana ta yawo.
Zauq shine san rai.
Ko wani abu da suke cewa shan koko buƙatar rai misali, za a cewa buƙata.
Shine san rai, san rai. Kawai san rai, kawai ka bar shi a haka, san rai. Zauq shine
Saboda ka san ita kalmar son rai ga Bahaushe, ga Bahaushe kalma ce manfi, za a ce kalma ce wato mai abar ƙyama.
ana da istilahi. Eh, tana da istilahi. Na sani.
Da an ce wane yana da son rai, wato
Iya da kwaɗayi da haɗama da waye da sauransu, kuma su ba ke nufi ba.
wasu ɗabi'u marasa kyau ake kallon.
To amma kuma a har ilau ai shi kansa istilahi ya ɗauki kalmar san rai ɗin.
Istilahi ne yawa ita ya danganta ta kawai da wani abu mummuna na cewa wannan mutumin ba shi da adalci, iya da kwaɗayi, in ka ba shi abu baya maka daidai, kawai iya da san rai, iya da san rai, iya da san ransa, iya da handama, ko ba haka ba?
Maƙetaci ne da sauransu, shine son rai, yana da handama da handama, yauwa, haɗama da sauran.
To amma ai daidai ce, nan ma istilahi ne. Hatta cewa san rai ɗin istilahi ne. Ma'ana a nan wurin shi san rai ba shi da adalci kuma ba shi da label kenan.
To amma ai abin da nake so Dakta afuwan in kai ka shine yanzu shi duniyar Bahaushe, duniyar Bahaushe maimakon ya kalle ta da ƙila ma'anar da kai kake so yanzu ka ba mu.
Na sani. Sosai.
Me kake so ka ba mu shine yanzu ba wancan san rai na danniya ba na haɗama. A'a, san rai yanzu in na je kasuwa takalmi iri kaza nake so, ni fari nake so.
Kala kaza nake so. Sosai. Sosai.
Ƙila kuma ni misali ƙila ni 'yan biyu ne, ga ni ga Hassan ɗina, ni Hussaini ne.
Sosai. Eh. Hula. Hula.
Amma shi kuma da muke tare shi kuma baƙi yake so.
San ransa daban, san ranka daban.
Ni fari in ɗinki ne ni ina son ƙila mara aiki shi yana ba ina so in ce kalmar san rai ɗin dan ta fito.
Eh, san ranka daban. Ai kana so ka ja ba su ne. Na gaya maka. Na sani kai ka ce a ɗauke ta daga istilahin da Bahaushe ya mata. Ni kuma na maido ta a asalinta ne a lugar. Yanzu ai gashi ka fassara san rai.
Eh.
Bahaushe ai sai ce maka ba haka ba ne ba?
Bai isa ba.
Saboda kai kana son kalan da kake sa yanzu a jikinka. Ni kuma ina son wannan kalan. Sai yanzu ni mai handama ne?
Shi ne babu a wannan ba, da haka ba mu karkatar da magana zuwa ga wancan.
Kai kana son ni, kai ni ina son dawo, ina son fura. Kai kuma kana son kunu. Sai mu ce kana da san rai. Sai ce ah to san rai da haka yake. Ka gane hatta shi Bahaushen da ya yawwa yawwa, hatta shi Bahaushen in ya zo a nan wurin isti'malin san rai a mahallin sa yake yin sa.
To da kaga ba a isti'malin kalmar da irin wannan.
Hatta wannan karin magana da ka faɗa. Kaza san rai mai shi, kaza abinci ko kuma kala. Hakan ne. Wa san rai san rai ne. Dole ne shi Bahaushen da kake magana da shi ka ce masa ba wancan istilahin nake nufi da wannan kalmar ba. Na dawo da ita baya ne a asalinta.
A asalinta.
Yawwa. Na dawo ta a lokacin take. Hakikatan nan hubbun nafs ne. Wan nafsu ma tashtahi. Wan nafsu ahwa'u. Kuma haka ne ba? Abin da ranka take so.
Haka.
Kuma kowa da irin nasa san rai din wanda ya manta da na wani.
Da na wani.
Wannan shi muke nufi. Standard in aka ce wani abu maudu'i ne shine muƙabilin wannan nafsi din ne, zauƙi din. Zauƙi nafsi.
Haka.
To wancan a'a ma'ana wannan kala din in ce misali shuɗi ne. San ci shi shuɗi ne haka yake shuɗi ne ba wai saboda ni a san raina ba. Ni ne na so ya kasance shuɗi kawai. Kuma ni ne nake so in masa kallon shuɗi ɗin. Ba haka ba ne ba. Ba shi ba ruwansa da san me?
San ran.
Da san ranka. Na ruwan shi da san ranka. Shuɗi shuɗi ne kawai. Yadda muka faɗa gishiri gishiri ne ta kawo da misalin gishiri gishiri suka ne. Sai ce a'a ni na ga damar in kalli wannan mazaƙula ɗin gaskiya ni na ina son ta zama min kanwa kawai. Wannan san ran nawa zai mai da ta zama kanwa ɗin?
Ba zai aiki a waje ba.
Yawa shine. Wannan shine mawdu'iyya. Mizanin sharɗinsa na bai zama to mawdu'i. Wannan shi zai kawo sharɗi na uku. In ya zama to mawdu'i ma'ana ba ruwan shi da san ranka. Wannan ma'auni ɗin kayan da ka kawo kilo ne don kai ka sa a ranka ba ka so ya zama kilo. Shi kuma sai mizani ce a'a ai mai kantin baya so in nuna kilo. To bari in bi san ransa in nuna shi cewa kilo 2 ne. Mizani yana wannan?
Ina ba zai ba. Yana nan standard ɗin shi.
Yawwa standard ɗinsa. In ya san ɗinsa me ya kiyaye? Ya kiyaye sharɗinsa na farko. Na cewa shi masumi ne.
Cewa baya kuskure.
Don me shi masumi ne? Saboda shi standard ne, saboda shi ya nuna abu yanda yake ne. Awon abun nan haka yake haka yake kawai. Ba ruwansa da wani abu. Ba ruwan shi da san ranka, ba ruwan shi da zauƙinka. Ba ruwansa da wannan kawai. Wannan abu. Wannan sharɗi na biyu in ya cika shi shine zai cika sharɗi na uku. Shine zai zamanto raba rigima. Shine zai zamanto raba gardama.
Raba gardama.
Shine zai raba wannan gardama ɗin. Shine kuma zai zamanto karɓaɓɓe a wajen kowa. Don me in aka yi rigima tsakaninku akan ƙimar wani abu ko akan nau'in wani abu, duk masu fanni gaba ɗayansu likitoci ne, masu awu ne a kasuwa, masu teloli ne, mai kowace sana'a ce ma Kaf kaf. Wani rigima ta haɗa su a sana'arsu. Ɗaya gwani makuri a wannan sana'a ya ce kai, wannan abun kaza ne. Wani gwani a wannan matsalar sai ya ce a'a, kaza ne. Kuma ɗauki likitoci misali. Wannan ce kai, a bisa dai duk da gani wannan mara lafiya yana fama da ciwon kaza ne. Wani likita shi ma can sai ce kai, ni dai bisa zahiri yana fama da kaza ne.
Kaza kaza ne.
Wani uku ma sai ce kai, dukan kuwa daidai ba ne ba, wannan mara lafiya yana fama da kaza ne. Wa zai raba rigimar? Kowa likita ne, kowa kuma ƙwararre ne.
Awo. Awo ne zai raba rigima.
Na gode.
Ma'auni shi zai raba. Aka auna.
Ma'aunin zai bi san rai ɗayan cikinsu?
A shi zai fito da haƙiƙa. Zai fito da haƙiƙa ne. Wato zai bayyana
Zai yi kuskure? Awun zai yi kuskure?
In yi kuskure ba shi ba ne ba ma'auni ba ne.
Ba ma'auni ba ne ba. To in ya cika wannan sharuɗan na biyu, ya nuna abun yadda yake kuma bai yi kuskure ba, me zai faru tsakanin wannan likitocin?
To za su bi, za su sallama yauwa shi kenan.
Sallamawa.
Za su bi, za su sallama.
Ba wanda zai ce dan me zai kunyata ni wani a matsayina na Farfesa wane.
Haka yanzu ba wane ba wane ba. Shi kuma wannan ƙila ma interim ne. Ya zo ne irin koyon ƙwarewa.
Yau to. Yawwa, ya za a yi wannan ma'aunin ya kunyata ni in yi kaza, duk wannan shuhurar da nake da ta, duk wannan sanin da aka mun, duk wannan ƙwarewar da nake da ta, mutane sun sallama min, sun karɓe ni, wannan ma'aunin ya kunyata ni, ya nuna abin da na nuna ya nuna ba haka ba ne ba. Ya isa wannan maganar? Bai isa ba. Nan ne an raba rigima. Wannan shine sharaɗi guda uku na ma'auni, na mizani.
Na mizani.
Hankali muka kira shi mizani. Dalilin da ya sa muka masa wannan muƙarana ta wannan suna ɗin, dalilin da ya sa muka kira ma'aunin hankali, don me muka ce masa ma'auni ne? Saboda ya cika wannan sharuɗa guda uku ne.
To ina ga kafin mu tsallaka
Wurin ganowa da wurin ƙiyastawa da wurin kuma isarwa.
da kuma rabawa. To ina ganin bari mu yi amfani da wannan damar mu je hutu. In ya so in muka dawo akwai wasu abubuwa da za a ɗan ƙara haska mana.
Insha Allah.
Insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu karo na biyu. Idan muka dawo lokacin naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, har yanzu dai ba ku gushe ba, kuna tare da mu a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, idan dama ta samu muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin, ko dai ta hanyar tambaya ko kuma ainihin idan akwai wani ƙarin bayani, duk dai abin da ya sawwaƙa muna maraba da daga gare ku kenan. Amma kafin mu je daga gare ku, zan koma wajen shi Dakta domin ya zama mun ƙara amfana da wannan bahasi. A fatan mu dai kuna tare da mu a cikin shiri ɗin. A Dakta, na dawo gare ka. Kusan dai ana ta shimfiɗa dai ce har yanzu dai.
Insha Allah. Yawwa shi insha Allah.
Eh.
So yawanci da abin da muke so mu yi bayanin sa a wannan shiri, abin da muka shirya a wannan shiri na yau, kusan dai mun kaddamar da shi.
Haka ne.
Za mu faɗe shi a gurguje. Mun so mu ce muna bahasi akan menene? Muna bahasi ne akan ɗabi'ar hankali ta ɗan adam.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mun nuna wannan baiwa ɗin ita ce baiwa tilo da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana ita, wanda ya bambanta mu da sauran halittu. Kuma wannan baiwa ɗin ba wani abu ne ba illa kai. Za ga ana bambanta, ana cewa hankalinka, kamar kai wani abu ne daban, hankalinka wani abu daban. Wannan hankalin shine kai, kai shine wannan hankali ɗin. Wannan shine baiwa ɗin.
Haka ba.
Hankalin nan kai ne. Wannan kai ɗin kai kanka, wannan hankali da yake ishara ke cewa ni, hankalin nan kai shine shi kai ne. Wasu yakan musu daɗi su kira shi min babin bahasi ne ilimi, bahasi ne na karatu. Suna su bambanta ka tsakanin kai da hankalinka, sai a ce hankalinka a mallaka maka shi. Wannan ta samu ne ta'abiri. Wa illa kai ne. Ko da ma za ka ce wata ɗabi'a ce, wata ƙuwa ce, inda wanda wasu suke cewa wata ƙuwa ce a wata ɗabi'a ce a jikinka, sai mu ce wannan ɗabi'ar kamar kai ɗin ne aka sa kaso guda biyu, wanda wannan kaso ɗin baya cika sai da wannan, wannan baya sai cika sai da wannan. In ma ka ga damar ka yi wannan ithniniya ɗin, ka yi wannan bambantawa ɗin, in an haɗa ku wuri ɗin sannan kun zama wannan mutum ɗin. Su sa ga kenan a bambanta ku a ce shi wani abu daban, kai wani abu daban, ba zai yi ba.
Gaskiya kam.
Ba zai yi ba. Kai ne shi, shi ne kai, dukanku abu ɗaya ne. To mun ce me kayan aikin wato manhajin.
Amma ko za a ɗan yi bayani ko ya ne yadda wani abu zai ƙara fitowa. Misali shi wanda yake ba kama a ce Ɗan adam ne amma kuma ya rasa hankali ta yadda yana wasu ɗabi'u haka. Ya za a ɗan iya kawo yanayin yadda za a iya fahimta cewa to gashi dai hankali shine mutum, mutum shine hankali. Amma kuma a cikin al'umma ɗin ana samun waɗanda su kuma sun rasa wannan ɗin ta yadda suna wasu halaye ko wasu ɗabi'u wannan.
Wannan Ah, no. Wannan musamahar da kai a magana yanzu, me ka kira shi? Wanda ba shi da hankali ka kira shi ɗan adam.
Eh, na ce
Eh, kace ɗan adam ka kira shi.
ɗan adam ɗin.
Wannan musamaha ce kai. Wannan ita ce ta kawo wa mutane wannan isniniya ɗin. Wannan musamaha a magana da muke yi. Sauƙaƙa ne, sauƙaƙa muke a cikin magana. Musamaha ce wato ka san tarkib ne na luga, tarkib ne na yare. Muna kiran mahaukaci ɗan adam.
Amma
Amma ɗan adam ɗin ne?
ba ɗan adam ɗin ba ne.
Ya cika wannan ɗan adam takar da muke ake nufi kamila?
Ya rasa wani ɓangare. Misali za a ce ni a tunanina fa ba ya rasa komai ba, ya rasa wani ɓangare ne.
Da ya rasa wannan ɓangare ɗin. To shi ne, in muka yi musamaha muka ce ɓangare biyu ne. Wannan jiki ɗin ne da wannan hankali ɗin. Sai yanzu kai wannan jiki ɗin sai ka masa sunan wancan haɗaɗɗe ɗin ka haɗa masa, ka ce masa ɗan adam. Alhalin wanda ake kira ɗan adam shine wanda ya cika wannan ɓangare guda biyu ne. Amma kai duk da ya rasa ɓangaren wanda shine ma asali a shi, kai sai ka kalli wannan jiki nashi ɗin sai ka masa sunan duka wancan kamili ɗin. Kuma da yawan gaske muna irin wannan abun. Yanzu in ka tashi neman kuɗin Bahaushe, bari mu ba Bahaushe me ma'anar musamaha. In zai tafi kasuwa me yake cewa? Zan je neman me?
Zan je kasuwa. Neman abinci wasu za su ce, wani kuma neman kuɗi, ya danganta.
Madalla. Abinci. Wannan kuɗin da ke kawo abinci ne? Takardun?
A'a.
Don me ya kira shi abinci?
Saboda idan sun ma samu ɗin dai abincin za a nema da su.
Sai ya kalli hadafi, sai ya kira wasila da sunan hadafi. Wannan musamaha ce lugawiyya. Mutane suna itlaqin wani lokacin wasila su mata kiran su mata sunan gaya ko hadafi.
Eh. Eh.
Wannan luga ce. Wannan luga ita take kawo musu rikida. Shi yasa wani lokacin aka zo ana wasu bahasi a ilimi da yawan gaske zaka an zo an buɗe bahas lugawi da istilahi. Ko ba a yi?
Eh, ƙwarai kuwa.
A fannin da kake karatu yanzu. Duk fannin da abin da ake fara bahasin da ake fara buɗawa shine lugawi da istilahi.
Haka yake.
Wannan kalma ɗin a yare ga abin da take ishara zuwa gare shi, amma a nan mun ɗauke ta daga can muna nufin wani abu da ita a nan. Wannan shine istilah. So wannan istilah ne. Wala mashahata fil istilah. Babu jayayya da musu akan istilahi.
A cikin Haka yake.
Istilah ne wannan. Shi ma wannan mahaukaci ɗin ana masa istilahin ɗan adam, amma fil waqi wal haqiqa ba cikakken ɗan adam ɗin ba ne ba. Wa dalilu ala zalika ba a masa lissafi a kotu.
To alhamdulillah, kama ana muna tare da baƙo. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Muna yi muku maraba, za mu so mu ji sunan baƙon namu.
Malam Alhassan Suleiman ne daga Katsina.
To Malam Alhassan Suleiman daga Katsina, muna yi muku fatan alheri. Bismillah, kana tare da Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri namu na ma'aunin hankali.
To muna fata a gaishe mana da babban baƙonmu.
To dakta yana sauraron gaisuwa.
Kuma muna gaishe ku.
Na'am. Bismillah Malam Alhassan.
Ko ta yanke.
To ga dukkan alamu Malam Alhassan mun rasa shi a cikin a waya, amma muna tare da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum. To shi ma mun rasa shi, wato wayar ta tsinke. Don haka muna dai maraba da ainihin baƙin namu, kuma kafin dai nan da mu ƙarƙare shiri ɗin muna fatan za su sake shigowa domin ya zama sun tofa albarkacin bakunansu a cikin shiri ɗin. Dakta na dawo gare ku.
Insha Allah.
Eh.
To muna magana cewa istilahi. Saboda haka ma, saboda irin samun rikida da ake yi tsakanin ma'ana na luga Misali, me ma'anar ɗan adam lugatan, kuma sannan me ma'anar ɗan adam istilahan, saboda kada a shiga irin wannan rikida ɗin ne.
Mm.
Dalilin sa ake buɗe wannan bahasin a farko. Bahasi ne mantiki gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Bahasi ne mantiki, kuma shine amma abin da muke so mu yi nan gaba.
Sosai.
Bahasi ne mantiki, bi ma'ana so ake ka bambanta tsakanin ma'anar abin da ake nufi da wannan lafazi ɗin ko wannan ma'ana ɗin ga abin da ake nufi da ita, amma kuma a wani bahasi ko a wani karatu ko a wani fanni ga abin da suke nufi da shi.
Ga abin da ake nufi da ita sosai.
Gaskiya in Allah ya kira al'insan, to ya nufin wannan cikin al'insan ɗin ne.
Wato duk sanda ka ga Allah ya ambaci al'insan baya ba su da wancan saboda shi ba taklifi a kansa.
Awa ya kira mutum ɗan adam baya bahasi da mahaukaci. Barakallah. Kaga to da mun zo muka ɗauko a Hausa muka sai mu ta musu, a ai Hausa suna haka, ai suna haka.
Mm.
A'a, ga yanda Allah yi. Allah in yana magana, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, in ya fara masa taklifin sauran soji hatta inna hadaynahu sabila wa imma shakiran wa imma kafura, to iya nufin wa?
Yakun shay'an madhkura. Imma shakira imma kafura wa ina nufin insan aqil.
Al-aqil. Saboda wanda yake al-aqil sam Allah bai masa taklifi ba, ba magana da shi.
Ghair al-aqil.
Rufa anhu al-qalam ne ai.
Mm.
Rufa anhu al-qalam. Wannan shari'a a bayyane yake a wurin. So kuma ko da ba a shari'a ba ta, ko da a wurin mu yan adam, ko da babu da addini ma, wa yake lissafin aikin mahaukaci?
Ƙwarai kuwa. Duk abin da ya daidai ne. Illa iyaka in ana daidai za a yi ne a
Ba wanda yake zuwa da ba wanda yake zuwa da mahaukaci kotu.
sai ɗan 419.
Ka kai kanka kai dariya.
Eh, sai ɗan 419.
Sai sai wannan. Kuma ba yadda zai alkali ya gano abokin hamayya mahaukaci ne ya ce zai muku alƙalanci.
Ya ci gaba da zai baza mako.
Babu.
Nan kotun ta masu hankali ce.
Nan kotu dole masa hankali ne, hatta wurin ƙara.
Ko kuma in yi istilahin Dakta, wannan kotun ta mutane ce.
Eh. Hakika zai iya faɗin haka, hakika zai iya faɗin haka.
Mm.
Wannan jiki ne na mutum da shi, amma ba mutum ba ne ba.
Allahu akbar.
Jiki ne na mutum da shi, na'am.
Shi ya sanya kuma rufe anhu alƙalam dan haka ko a ƙiyama ba salin alin kawai.
Eh, shi kenan, jiki ne. Ko ma a ina a duniyar ba da ke lissafinsa, a ƙiyama ba wanda ke lissafinsa. Wannan jiki ne na ɗan adam yake da shi, gangar jiki ne da shi. Ɗaya yake da kowace dabba. Illa iyaka wannan gangar jikin za a ɗan mata mutunci saboda mutane ita suke amfani da ita, to za a mata kallon wannan dai, amma dai ba za a mata lissafi ba. To saboda haka wannan iskalin ba zai zo a nan ba gaskiya.
Mm.
Ba yawa yawa mutum to dama shine musu mun bayyana wannan abun cewa kuma wannan ita baiwar da Allah ya mana, ya bambanta mu da ita sauran halittu, sannan kuma ita hujjiyar ta zatiya ce.
Eh haka dama alhamdulillah, dama ina so ya zama abin ya fito fili.
Muna so mu maimaita saboda mutane su riƙe.
Mm. Haka ne.
Hujjiyar ta zatiya ce. Ba a tambayar meye dalilin cewa hankali hankali ne, kuma hankali mai hankali ne, hankali mai fahimta ne, hankali mai raba rigima ne, hankali adali ne, hankali baya ƙarya.
In kuma mutum ya bujuro, mm.
Duk wannan ba mu tambayarsa.
In kuma mutum ya bujuro maka da wannan tambayar sai ka ce to me yasa gishiri ya zama gishiri?
Shi ne kawai.
In ya baka wannan amsar to kai ma sai ka bashi waccan.
Yawwa. Saboda haka Allah ya yi shi. Shi dan mai hankali mai ganewa ne, dan mai hankali mai bambantawa ne, dan mai hankali mai kwatantawa ne, mai kiyastawa ne. Shi mu ce haka yake. Haka Allah ya yi shi. Shi ba a tambayarsa dan me. Shi ke tambaya dan me.
Mm.
Limaza ɗin nan, shi ba a ce masa limaza, kai haka kake. Amma shi yana tambaya cewa limaza haka ɗin haka yake.
Wataƙila sai dai a ce mai limaza fa'alta kaza.
Ya gane ko? Shi ba la yus'alu, walakin huwa yas'alu.
Mm.
Mutum zai gane hikmar wannan ayat ta Alƙur'ani inda Allah yake cewa ni ba a tambaya ta.
Allahu akbar. Mm. La yus'al amma yaf'al.
Yawa, ni ba a tambaya ta me nake yi.
Wa hum yus'aluna.
Amma su abun tambaya ne dan me kuke yi ku?
Sai Allah ya ba wa hankali wannan sifa ɗin.
Sai ba wannan sifa din saboda mutum ya gane. Wa fi anfusihim. Wannan shi da fi anfusikum.
Mm.
Sanurihim ayatana fil afaq. Wa fi anfusihim. An kace dan me Allah zai wannan girman kan ya ce shi iya tambaya amma shi ba a tambayar sa me yake yi. Sai ce to ga hankalinka.
In mutum ya tsaurin ido ya wannan tambayar kenan.
Eh, tsaurin ido, eh, a mutum yana da dama yi wannan.
Tsaurin ido ne amma.
Duk da haka amma yana da dama yi ko kuma yana yi ma din ma. Ko ba a yi?
Ana yi.
To
Ya ce shi me yasa Allah ba a tambayarsa abin da aka.
shi me yasa Allah zai yi girman kai ya ce shi ba a tambaye shi ba?
Mm.
Amma kuma ce mu za a tambaye mu, kai wannan ji da kai din haka. Eh?
Sai a ce to hankalin da Allah ya baka.
Sa hankalin da Allah ya baka, me yasa shi ba a tambaye sa me yasa shi yake fahimta? Dan me shi ba a tambaye sa dan me yake fahimta?
Shi tambayar da za a yi masa kenan ba dan me yasa ya aikata ba.
Eh, dan me dan me yake fahimta?
A'a, dan me yasa yake fahimta? Dan me yasa yake,
Dan me ma yake tambaya shi?
dan me yasa ya zama hujjar kansa?
Eh, dan me zama hujjar kansa shi? Dan me shi ba a tambaye sa kai wa kai me dalilin ka cewa kai din daidai ne?
Yawwa.
Me yasa ake tambaye cewa wannan ya aka yi shi haka, me dalilin yin sa haka? To kai din me yasa ma ba a tambaye ka kai din kai me dalilin tambayar ka ba?
Kai me yasa kake tambaya?
Idan me yasa kake tambaya kai?
Allahu akbar.
Shi zati ne, shi ba a tambayar sa.
Ajib.
Eh, shi zati ne ba a tambayar sa. Kuma sai ka wa Allah tsaurin ido?
Ina fa.
Wanda yayi wannan, ya maka wannan baiwa din ma, wanda yayi ka din ma a haka din. Da bai san abin da yake yi ba ne ba shi yanzu yake da kuma yana kuskure ne. Shi sai yake da maka tambaye shi. Da yana kuskure ne, da bai san abin da yake yi ba, da ba shi da ƙwarewa akan abin da yake yi ne, shi yanzu kake da damar ka tambaye shi. Amma tunda shi ne ƙwarewar, shi ne sanin, shi ne samuwar kanta, shi ne hikmar kanta, sai da ka yafi ƙarfin a tambaye shi. Shi zatin Ubangiji haka yake, ba a tambayarsa. Wannan shi ne falsafar da ba a tambayar Ubangiji. Saboda shi Ubangiji ne, shi ne cika ɗin. Wanda ba shi da cika shi ne ake tambayarsa. Wanda yake kuskure shi ne ake tambayarsa. Amma wanda yake shi ne kamal ɗin gaba ɗaya mutlaq. Shi ne cikar gaba ɗaya. Shi ne sanin gaba ɗaya. Shi ne duk wani abu sunansa samamme samuwa. Shi wajibul wujud ne. Komi daga wurinsa yake samuwa. Kai ɗin ne samamme kake yawwa, kai ne ake da dama a tambaye ka ya aka yi.
Gaskiya ne.
Yawwa. Me naƙasu shi ake tambayar sai aka yi naƙasun kaka. Amma wanda yake cikakke ba a tambayar sa me yasa cikakka haka take cikakke. Cikakke haka. Ba a tambayar cika.
Allahu akbar.
Naƙasu ake tambaya.
Da kyau.
Wannan shi ma bahasi na mantiki. Duk da ma ɓangaren tauhidi ke, ɓangaren kalam da ilmin tauhidi ke, amma a hankali ma muƙaddimarsa da matashiyarsa tana nan a hankali ne. Shi kansa hankalin da zai tadabburi a kansa haka yake.
Kuma dama ai shi hankali ko in ce mantiq ɗin dama shi muƙaddima ce, tamhidi ne na zuwa ga ilmul aqida ko ilmul kalam.
Shi ne hanyar daman gano Ubangiji. Aslan. Na'am, shi ne hanyar gano Ubangiji. Aslan shi ne. In Allah ya ce ya sa ya yi hujja guda biyu, da ta waje da ta ciki ko? Sai ce amma ta cikin tafi girma. Wacce ce ta cikin? Wannan hankalin naka ne. Kai ɗin ne. Sai da in babu kai ɗin ba za ka tambayi na wajen ba.
Ba za ka tambaya ba, ba za ka iya fahimtar me annabawa suke faɗa ba.
Yawa. Yawa, ba za ka iya, ba ka baka da hakkin ma ka tambayi na waje ɗin. Kuma ba inda za ka yi maka gano shi. Me ma'aunin gano shi, me mizanin gano shi yana wurinka. To bayan mun faɗi ma'aunai guda uku da wasu sharuɗa guda uku na mizani, mun so mu ce ba sai mu na uku har yanzu mun faɗe shi ba, shine mun so mu ce to wannan karatu da za a yi insha Allah da kuma muke cikin yi kuma da wanda za a yi nan gaba. Kowanne karatu Dakta iya da ma'auni, iya da alƙali. Alƙali shine wannan ma'aunin suke hannunsa. Shine wannan doka take hannunsa. Da ita wannan doka take zartar da hukunci. Sai mu ce to bahasi na uku ko na huɗu ma a nan wurin shine waye alƙalin wannan karatu ɗin? Karatun ma'aunin hankali. Wane ne alƙalinsa? Waye shi zai ce eh haka daidai ne kun faɗi daidai? Waye zai ce a kun yi ƙarya a nan ba ku faɗi daidai ba, kun yi kuskure? Waye shi? Waye shi hujjar wannan karatu ɗin? Wannan shine abin da za mu ƙirƙire a kansa. Yanzu za ka iya ban amsa, waye shi?
Hankali ne.
Madalla. Ma'ana kenan wa? Wa kenan? Mu da muke magana ko mai shauraron mu?
Mu duka.
Madalla.
Tunda aka yi magana hankali, alhamdulillah mu da muke magana muna da mai kallon shi ma.
Yawwa. Masu da shi. Mai kallon mu shauraron mu yana da shi. Ma'ana alƙalin wannan karatu ɗin
Mu ne a kan kanmu.
Kai da ni, mu ne alƙalan. Kuma ni zan iya ta samu ni in sauka ma daga kan kujerar in ce kai ne alƙalin. Kai ne kake da hakkin ka hukunta wannan maganar da ake yi daidai ce ko ba daidai bace ba, kuskure ne ko ba kuskure ne ba. Kai ke da wani hakkin, kuma ko kai wane ne.
Da kai ake.
Yawwa, mu cikata da wannan. Ko kai wane ne, kawai sharaɗi ɗaya muke buƙata a wurinka, mai hankali. Istilahan, yawwa, Hausa ce, kamar mun banta tsakaninka da hankali, to mun bashi a haka tunda Hausa ce, kuma a wasu yarka ma kake. In dai kana da hankali, ma'ana ka cika ɗan adam, to kai alƙali mu ne kuma kai mutumin mu ne. Kuma bari mu baku wannan garaɓasa ɗin. A wannan karatu ɗin, kada mutane su ji zafi, ba ruwanmu da addininka.
Wata shimfiɗa mai muhimmanci kenan.
A wannan
Bahasi ne da shi ba wai yana cewa ba sai musulmi misali ko a'a.
a'a, ba ruwanmu da ba ruwanmu da aƙidar kama.
Addinin ma tashin farko balanta.
Shi ne muka fara koyarwa kafin mu sauko ƙasa.
Ƙwarai kuwa, a sauko ƙasa zuwa aƙida.
Yawwa. A wannan karatu ɗin ba ruwanmu da addininka, ba ruwanmu da aƙidarka, ba ruwanmu da ƙabilarka ko yarenka, ba ruwanmu da kalanka, ba ruwanmu da eriyarka, ba ruwanmu da duk wani abu da yake ba kai ba, wanda daga baya ka zo ka karɓe shi ko kake yinsa.
Da aƙidarka ko mazhabarka. Wataƙila mai
Al'adarka, addininka, mazhabarka, ƙabilarka, kalarka, jinsinka, mace ne ko namiji, ba ruwanmu.
ƙabilarka.
Ka fita min kawai daga cikin wannan cewa kai ba baligi ba ne, ma'ana baka fahimta, ko kuma hankalin ya kubuce maka baka da shi. Amma dai middin kana nan mai fahimta, baligi cikakke mai fahimta, to kai mutumin mu ne kuma da kai muke bahasi, kuma kai ma alƙali ne tare da mu.
Wani abu kawai mai muhimmanci wanda shi zai zama an yi togaciya shine shi wannan harshen da ake magana da shi kana jin shi.
Eh, Hausa ne, eh, shi ne kawai.
A wannan bagiran, a wannan tunda an rubuta da harsuna daban-daban.
A wannan, eh, daban-daban.
Amma yanzu mu da muke
Saboda haka wanda yake da Larabci yana yi da Larabci, wanda yake da Turanci yana yi da Turanci, wanda yake da Faransanci to yana yi da Faransanci. Kuma kowa haka, kowa da irin yarensa zai iya yi da wannan.
Kuma yanzu muna yi da Hausa, kuma duk inda al'umma da take jin Hausa
Eh, yare aikinsa shine ya isar da ma'anar da take cikin ranka ne.
ya isar da saƙo. Shi ne kawai. Ya isar da wannan saƙon ga ma'abota masu ko ga masu jin abun.
Ga waninka, ga waninka, eh, ga wani nau'inka, ya isar da nau'inka wanda ma kuke yare ɗaya misali, ko kuma yake jin wannan yare ɗin.
Wanda ke jin yaren, wanda yake jin yaren.
Ko ba haka ba? Yare wasila ce.
Ƙwarai kuwa, magana ta ƙare.
Yawa, yare wasila ce. Wannan ma'anar hankali ne. Saboda haka kal muke a matakin hankalin nan. Kowa tare da mu yake. Kowa namu ne. Mu ma nashi ne.
Gaskiya ne. Haka yake.
Yawa. Mu ma nashi ne. Saboda haka kowa namu ne. Da kowa kowa muke yi. Kada ka zo ka ce min ai to ai ku 'yan Shi'a ne, ni ba ruwana da ku. Ko kuma ne da ka tsalle ce ai ku musulmi ne, ni ba sha'ani na da ku. A'a. Duk wannan ka ajiye shi gefe. A nan yawwa, kana da shi, kai mai hankali ne, to kai namu ne nan.
Bahasi ne na hankali kana da shi, to kai namu ne.
Ba ruwanmu da wani abun da ya zo maka aradan.
Ko mutum bai isa yana da hankalin ya musa ba.
Wancan aradi ne.
Musawar ma tana ishara akan cewa yana da, tana tadulla ala.
Ita ma tana yawwa. Kaga? Kaga kai yanzu aure ka wannan isneniyar ɗin ta tashi. Wannan daur ɗin ya kauce a wurinka, kai yanzu ya gudu a wurinka.
Ya kauce, ya gudu.
Saboda haka in ma ka kore to ka tabbatar da.
La ilaha illallah.
In ma ka kore to ka tabbatar da. In dai ka ce ni ban da hankali to ka tabbata ka da hankali ne. Kai ka ce in ka ce baka da hankali to ce a ka ai ka gano ne baka da hankali, ko kenan ka da hankali da ka gano.
Kana da hankalin da kai ga
Har ka gano cewa baka da hankali to ai madalla, wannan wanda ya gano cewa baka da hankalin da shi muke magana.
dama aikinsa ganowa tafiya.
Ko ba gaskiya ba? So wannan shine.
Sosan gaske. Muna dab da mu ban kwana da masu kallon.
Yawwa, to saboda haka wannan shine shimfiɗin da muka so mu yi.
Subhanallah, har yanzu fa wannan ba shine shimfiɗin ainihin karatun mantiq ɗin ba.
Ainihin Tunda ai kaga ko ni a cikin abin da nake cewa akwai bahasin tasawuri, akwai
Yawwa. Maudu'i da da mabadi da shauransu. A tukunna ba mu je wannan ba.
Sai ga cewa to ya fa kamata ma ne fa a ƙara komawa.
Mu mun dawo baya ne,
Da Bahaushe ce daga grassroots, a faro daga can tushe.
mun taso daga diddike can ƙasa, daga tushe.
To alhamdulillah Dakta, muna godiya sosan gaske.
Yawa.
Allah ya saka da alheri. Insha Allah Lahadi mai zuwa idan Allah ya raya mu sai ya zama.
Allah ya Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai ku tarbe mu sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana ranar Lahadi za mu sake kasancewa tare da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.